Yanzu da na sa abu ko?
Ina wani da kafar yake zuwa.
Wato ku dai mata duk abin da aka faɗa sai kun bullo mai ta wata hanya.
Ƙwarai kuwa.
Zauna mana.
Ba zama ne ya kani ba. Na zo ne na ji dalilin da yasa ake kira na.
Me yasa ba ki son zama da mu a wannan lokaci?
Ka fi kowa sanin dalilin da yasa bana son zama da ku.
Fadilatu, kin san da wanda ke magana kuwa?
Abin da ka ji shi na faɗa.
Haba Fadila.
Dakata, dakata, kar ki ƙara samun baki idan ina magana. Matsayinki daban, matsayina daban. Idan kuma ba haka ba duk abin da ya biyo baki kika jawo kanki.
Allah ya kyauta. Yau me aka shirya mana? Ko ba Ko?
Your favorite.
Anisa, me kike har yanzu baki bacci ba? Wurin ƙarfe 3:30.
A koda yaushe ana son bawa ya zama mai naci ya ringa miƙa buƙatun shi wurin.
Ke ko me kike nema? Har da zaki ke yanzu baki bacci ba. Arziki ne Allah ya raba ya ba mu.
Ke ce wannan ya dama. Saboda ni na fi son lahirata akan duniyata. Saboda ni kuɗi ba sa gabana.
Haka ne ustaziya. Amma kin san an mana izini da mu nemi duniya kamar ba za mu mutu ba ko?
Fadila kenan. Gaskiya ina mace a cikin wannan rufin asirin ba zan biye miki ba ki je ki kai ni ki baro ni. Kuma wai ba wai bana son kuɗi ba ne. Kuɗi nawa ne. Na san duk daren daɗewa za su zo su same ni har inda nake.
Sai ai ta fama.
Gaskiya Fadila abin da yake baki kyautatawa.
Kyautatawa? Ai wanda ya kyautata shi ake kyautatawa.
In dai kuwa haka ne yayi ya cancanta kyautata mai ba ma kyautatawa ba har da girmamawa.
Ki da Allah gafara. A ganin ki ba? Ke ma dan baki da wayo ne. Amma shekara da shekaru ya danne mana haƙƙin ya ƙi ya ba mu.
Haba, in kika yaka baki adalci ba. Me kike nema ya hana ki? Duk buƙatunmu da muke so kin san yana biya mana na kuɗi. To me muka nema muka rasa tsawon shekara da shekaru?
Ban yi mamaki ba. Amma abin tambayar shi ne abubuwan da yake mana a kuɗin mu yake yi ko kuma a kuɗin shi? Kin gani ko? Ke kanki baki da amsa. Ya kamata ki farka mu karɓi yancin mu don ni wallahi ba zan raga mai ba. Zaɓi ya rage ga naki.
Fadila, ban gane miki a cikin 'yan kwanakin nan ba fa. Fadila, ba irin wannan zama ya kamace mu ba fa. Saboda bai dace da koyarwar Islamu ba.
Ai kin san daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
Assalamu alaikum. Ke Fadilatu, ba sallama nake ba, amma ko amsawa ba za ki ba?
Idan na ji ai ba dole ba ne na amsa.
Fadilatu, ashe baki da hankali? Haukar taki da rashin tunanin naki ya kai haka? To bari in gaya miki. A matsayin ki ta ɗan adam ya kamata a ce kin san abin da ya dace da kuma abin da ya cancanta ki, kin ji ko?
Wannan sanin ya kamata ne mutum ya fitar da hakkin marayu, saboda Allah ya faɗa da kansa duk wanda ya ci hakkin marayu tamkar yana cin wuta ne, kuma wutar haka za ta ci shi.
Ke? Rashin kunya zaki mun?
Alhaji ya ƙoshi.
Wallahi kin yi sa'a.
Dakata mu. Dakata mu. Duk ba da ke ake da baki ake cutata ba?
Kin gani? Ke ma bata ƙyale ki ba a rashin kunya taki. A juru zuwa rafi wata ran tulu zai fashi.
Fadila ƙanwata, ba ki ga me baƙuwa ba ne?
To na ganta sai me?
Dama ina son gabatar miki da ita ne a matsayin ta ƙanwata. Ta samu admission a BUK, so za ta riƙa zama da mu har tsawon kowane zangon
Tabbas, tabbas yanzu na fahimci haka. Dama na daɗe ina jiran wannan rana. Dama an ce sai bango ya tsage kadangare yake samun inda zai laɓe.
Haba anti.
Ke dakata! Dakata da ke da wannan karmashashshiyar yaya taki sun je sun haɗa baki da mijinta sun kane ne mana dukiya, sannan ke ma an jajibo ki kin zo ki ci arziki ko?
Haba Fadila, wannan wani irin abin.
Yanzu dai ni ce na ja wannan magana ko? To don Allah ki yi haƙuri. Kai kuma hukunci ya rage naka. Ko ka ba su haƙƙinsu, ko ka ci gaba da riƙewa, ko kuma mu ci gaba da kwasan baƙin ciki da ɓacin rai a cikin gidan nan. Amma dai ko ba komai ka dai san zaman ka nake ko kuma zaman amana. Tashi mu tafi.
Haba Fadila.
Kin ga abin da wannan rawakan nake ke nema jawo mana ko?
In dai ba za ka ba mu dukiyar mu ba, yanzu ka fara ganin ɗanyen kai a cikin gidan nan.
Gaskiya Fadila, abin da yake nima kaina ya fara isa ta.
Kin ga da Allah dakata mun, duk wannan abin da nake yi ba akan mu nake ba, wannan faɗi tashin da nake duk ba dan karɓo mana gadon mu ba ne ba.
Ni wannan abin ba abin da zai amfana illa ɓata zumunci. Bawon Allah ne me baya mana?
Cinaka in cina fa ba ruwa bace fa, mugun zama ne.
Ko kuma mugun hali ba?
Kin ga dan Allah dakata. Kin ga fa idan tsoron mutumin nan kike, ni fa ba tsoron sa nake ji ba. Ehe, ni ba tsoron shi nake ba. Ni ba kan wallasa bace ba, kuma ni ba zan yi shiru in bar shi ya rubda ciki akan dukiyar mu ba. Ehe, haka na ce.
Oh, haka ka ce? To shi kenan.
Ni ban ga dalilin da zaka ce lalle sai ka riƙe dukiyar 'yan uwanka ba.
Kin ga. Akwai abin da ba za ki gane ba ne. Kar ki manta fa, ni ne babban yayansu. Yanzu idan na saka musu dukiya suka sangarce suka dinga yin abubuwan da bai kamata ba, kina tunanin cewa duniya ba ta zarge ni ba? Za a zarge ni a matsayina na babban wa uba ban kula da su yadda ya kamata ba. Wannan shine abin da nake ji.
Don Allah ni dai ko ba za ka ba su duka ba, ka ba su wani abu a ciki ko ma samu salama. Kaga ko Zuhuriya da take baƙuwa ba ta tsallake amma wutar Fadila ba.
Ni gaskiya anti na gaji dama. In ba dama ni zan koma makaranta an kama ɗaki.
Kin ga, Zuhuriya, ba sai kin koma hostel kin zauna ba. Nan ai kamar gidanku ne. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Yaran nan ƙanina ne, sannan kuma ina da 'yancin in juya su yadda na ga dama saboda ni kamar matsayin uba nake a gurinsu. Ki kwantar da hankali ki ƙara haƙuri. Kin ji ko? Wai kai mai dawa wani irin mutum ne? Kullum baka da aiki sai dai da an ce wani ka je ka tashar manka?
A wallahi ka san ranka ya daɗe, ƙailula ce da ta jawo min haka.
Kalula ko dai likimo?
A'a, ba likimo ba ne, ƙailula ce.
Sanda zuwa.
Yawa. Shi kuma wannan waye?
Babban gida ne.
Eh?
Bangis ne.
Sannu zuwa.
Sannu.
Ta a fito lafiya. Ku yanzu kai kana ganin babban wa ai magajin uba ya kamata ka durƙusa ƙuyoyin ka haƙar ka gaishe su.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Irin wannan
Duk ranar da kika kawo mara tarbiyya sai na faɗa, duk ranar da kika kawo wanda baya girmama na gaba a gidan nan sai na faɗa.
Ka daina min irin wannan abun, ka daina min, na gaya maka duk ranar da na yi bako ka daina min irin wannan abun ko?
Wanda ya
Ka daina min irin haka, ba na so.
jarababu da an gaya miki.
Haka ce?
Eh, an gaya miki. Ka riƙa saka mun jaye. Babban wa ai magajin uba ne, ka ga babban wansu sai ka durƙusa haƙar ka gaishe su. Ka zo ka
A'a, ranki ya daɗe. Ai da na hanna haƙura zan koma gida, sai kuma gashi Allah ya kun dawo. Sabon ƙawa kika yi ne?
Owai Zuwairiya?
Eh.
Ai kanwar matar yayanmu ce.
Allah sarki. Dama na san ke ƙawaye ba su cika yawan damun ki ba.
To kaga tunda yanzu muka dawo kaga mu shiga cikin yaso sai mu magana.
To ba damuwa, na gode. Ranki ya daɗe.
Ina ɗan zuwa kaji.
Ok, to ba damuwa.
Ina jin.
Yauwa Anisa? A Anisa, na fuskanci kaman akwai wani abin da yake damun ki.
Amma me yasa ka ce haka?
Haba Anisa. Duk da ma dai ban samu fahimtar juna da nake tsammani tsakanina da ke ba. A zamantakewar mu da ke ya kamata na gane abubuwan da suke damun ki. Gaskiya kin canja kwana biyu na akwai wani abu da yake damun ki kuma kin ɓoye kin ƙi sanar da ni.
Ni babu abin da yake damuna.
Ke Anisa, ga ki babba amma baki da wayo? Ya kamata ki farka daga wannan tsinannen baccin da kike yi. Dalla ni ina ruwana, ba ki ganin yadda ƙawayena suke hawa mota? Ni ma ina son in hawa mota in fantama.
Okay? To sai ki je ki tafanta mawar taki. Na Allah baban gida ka yi haƙuri. Ka je in ya so mako na gaba ka dawo.
Hajiya Fadila, kina lafiya?
Idan ka ƙara kiran sunana sai na sharara maka mari.
Na Allah ka yi haƙuri ka ji.
Babu damuwa Anisa. Zan wuce, zan kira ki anjima sai mu ƙarasa magana a waya. Ba komai wallahi. Ba komai.
Su Fadila ta manyan gari. Shi kuma wannan hoton wani irin tsari ne haka?
He. Wanki tabarwara kenan. Kin gan shi in na gan shi a tsakiyar mu ɗin yana dariya. Haushi nake ji. Ba ki ga yadda na zazzane fuskar shi ba? Ubanki ta murmura kenan.
Fadila, ba za a daina mugunta ba.
Mugunta? Ai yanzu aka fara. Ai har sai ranar da ya raba mana gadon mu.
To shi kuma wannan saurayin da na ganki da shi wane ne shi?
Bangis kenan. Ina son na ƙulla wata ƙullalliya ne na yi amfani da shi don na gano bai da.
Mugu sai muguwa.
Maganin shege karen maguzawa.
Kirari na kenan, tururuwa uwar jido. Wai kin ma san menene?
Cikin gaya mu.
Wannan matar ce ta je ta ɗauko mana ƙanwata, ta tafi har Adama ta ɗauko mana ƙanwata.
Kai dai.
Wallahi.
Kan uba. Wannan shine ake cewa ya mudilla shegen bako, to baki ga ta zama ba. To ai baki ga ta zama ba. To ki ci. Ake baki iya ba.
Haba Zinat, yanzu ya kike so na yi? Kina so in karɓa da ƙarfin bindiga ne?
Kin ga fa, kin san fa shi fa maƙiyi fa. Kana nema yana neman ka ne. Ko ki karsa ko kuma ya karki, kuma in ya samu dama karki din zai yi.
Amma Zinat, kar ki manta ɗan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya fa.
To sai me? Dan yana dan uwanki. Sai me? Kin ga fa, ni akwai wani kawuna. Ni ma haka ya so ya mun wannan karfa karfar. Ya kanannaɗe ya nanike akan dukiyata, sai da na hana shi zaune, wallahi na hana shi sakat. Na tada mai da tijara, in gaya miki sai dai bani yanci na.
To yanzu ya zami?
Ya rage naki. Haba. Haba Fadila, sai ka ce ba mace ba, kuma sai ka ce ba ƙawar Zinat ba. Ya rage naki, sai yanda kika ga zaki iya yi.
Kai ne?
Eh, ni ne. Sanda zuwa.
Yawwa. Ina Anisa take?
Tana ciki bata fito ba, ita nake jira.
Ka ce ya ma sunanka?
Bangis.
Bangis. Zo mana! Ina son mu yi wani aiki da kai da na daɗe ina fafatawa ni kaɗai. To na ga taku ta zo ɗaya da Anisa. Yanzu zan shiga ciki in turo ma ita. Ina son idan ta zo ka famfa min ita. Saboda mun yi mun yi a ba mu gadon mu an hana mu. Shi yayin namu yanzu idan ka mata haka za ta je ta mishi abin da dole zai ba mu. Idan ka min haka shi ma gogon zan an tiyo maka shi waje ka famfa mai abubuwan da na famfa maka.
Ba damuwa, an gama. An gama.
Ke ki je, Bangis na kiranki.
Bangis kuma ni?
Ki da Allah dakata, ka kira min hankali. Wanda kuke zance da shi mana a waje.
Ko dai baban gida.
Ke kika sani. Ko ma dai baban jeji ne ke kika sani. Ki je yana jiranki.
Fadila, sannu da zuwa.
In kika ƙara kallo na sai na mangare ki.
Anisa, me yasa wai sau da dama sai ki dinga ɓoye min wasu abubuwa game da damuwarki? Bayan kuma abubuwa da dama sun faru akan idona.
Kenan baka yarda da abin da na faɗa maka ba. Na ce maka babu abin da yake faruwa. Amma akwai abin da yake faruwa, ka bari nan gaba zan faɗa maka.
Haka ne.
Amma gaskiya Ba zan ɓoye maka ba, abin da Anti Farida take yi, abubuwan nan suna bani mamaki. Sai a ringa ganin kamar wasu abubuwa suna faruwa fa. Kamar wani abu yana faruwa a cikin gidan nan. Amma ina zuwa fa, ina zuwa.
Anisa, ba dai maganar gadon ku bace ta taso.
Ta yaya ka san wannan magana?
Anisa kenan. Ya ba zan san wannan maganar ba. Bayan na damu da ke, ina ƙaunar ki. Anisa, idan da za ki bani dama, ni Bangis, wallahi zan ba da gudumawa 100% akan wannan maganar.
Da Allah ina roƙonka, ba na so ka jefa kanka cikin wannan al'amarin.
Anisa! Barka da fitowa.
Barka ne.
Dama na ce wai wata shawara ce.
Shawarar me kenan?
Na ce game da maganan su Anisa ne, maganan gadon nan. Na ce in ba damuwa me zai hana ɗan ba su gadon su saboda samun maslaha.
Kai kuma waye? Waye kai da zaka buɗe baki ka sa bakinka a cikin magana da ta shafi gidan nan? To wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka sake wannan magana. Idan ba haka ba kuma ba gidan nan ba. Layi na masu yaga gari ka shigo ka ji na gaya ma. I hope you understand. You better understand.
Allah ba da haƙuri. Allah ya kiyaye. Kai.
Ayyahu! Dan kura uban nan kai. Kai, mu ba a haka da mu a nan gidan. Ba a yi mana irin wani abin a nan gidan.
Haba mai dawa. A in kaga ana nishaɗi ai abin farin ciki ne ya faru.
Nishaɗo. Wa za ka ce kana nishaɗi? A nan za ka zo mana nishaɗi? Ina ruwana da nishaɗin da kake? Idan ban daina buɗe ma gidan nan ka shigo ba, Allah ya tsine min.
Tuba nake. Cau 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 mai dawa.
Ba wani cau, ba wani cau malam. Ni ko irin dan abin nan
Sai mai dawa cau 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 sa'a dai sa'a dai.
ba kamun kake ka ce da ni ne amfani da shi ba. Eh.
Me haka? Me haka? Sara mai za ka yi?
Me zan sara ma dan daba ne ni? Gaisuwa ce irin ta mafarauta.
Bace min da gani daga nan wurin.
Na to sai a ce da ni sai na kauce.
Na gaya maka ɗin. Ba magana nake maka ba?
Ya ina da lalura za a ce da ni sai na yi sauri? Jijiyar kafa ta kandare take, sai a ce da ni sai na yi sauri. Na ki na yi sauran.
To ka da ka zauna.
Sai kuna fama.
Fama.
Kuna fama. A kuna fama.
Yanzu ya ake ciki?
Ai komai ya kammala yanda kike so haka aka yi.
Malam, barka da zuwa. Sannan ku da
Ina gajiya.
Da bismillah, zauna zauna. Kai ma da kai ai dan gida ne.
Lafiya lau, ina gajiya.
Zauna ki ake jira dama. Na tara ku a nan ne ba don komai ba illa saboda matsalolin da buƙatun 'yar uwarmu Fadila take kawowa akan maganar gado. Saboda haka malam, shi yasa nake so a gabanka, a gaban kowa, ka zauna ka kasafta mana yadda addini ya ce a kasafta shi gado a tsakaninmu.
Ai na riga ne maka bayani ko?
Eh, na san kai min, amma kuma so nake kowa a gabansa kai bayanin nan. Yadda
Au daman ya maka bayani shine zaka jajibo mana wannan ya zo ya mana shishigi.
Allah ya shirya.
Ko?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda shari'a ta tanada, shi gado da kake ganin sa ana raba shi ne ga waɗanda suka cancanta su gaje shi.
Haka.
Shi mai dukiya, Allah Ubangiji ji kan Yusuf mai dala'il, Allah ya gafarta masa.
Amu, amu.
A yadda shari'a ta tanada, bayan bashi da wasiya da ibari, to dukiyarsa za a raba ta ne ga waɗanda suka cancanta. To alhamdulillah ma kusan abin da za a faɗa ma shi gadon ya raba kansa.
Gaskiya.
Yadda Alƙur'ani zo da shi, Allah ya riga ya raba shi gado da ka gani.
Gaskiya ne.
Kai namiji ne, su kuma ga su mata biyu.
Haka.
Za a raba dukiyar nan kashi huɗu, ka ɗauki kashi ɗaya, su ɗauki kashi ɗaya. Ma'ana kai biyu, su biyun kuma za a raba musu daidai.
Tabɗija. Malam ya.
Ke.
Ke, haka addini iya da mace tana da kashi ɗaya, namiji yana da kashi biyu.
To ina ruwanka?
Da ruwana, ai musulmi ne ni kuma ɗan uwanku ne ni, a gabana aka haife ki.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne wallahi.
Ɗan goyo da siket ne.
Haba dan girman Allah, a gaban manya fa ke jibiya.
To shi dai wannan gado da kike gani yarinya, Allah ya riga ya raba shi. Da kansa ya raba shi don kada ma a riƙa samun matsala irin wannan.
In ta raina tsayuwa ta sai ta hau ta gyara ko?
To haka Allah ya raba da kansa don gudun rigima. Sauran kuma dukiyar da ke hannunka wannan ya rage naka. Idan ka yi adalci to kai da su ne wannan kuma.
Komai yana nan a rubuce. In kuma bai daidaita ba ma za mu iya zuwa kotu ko?
Haka.
Amma fa babu wadda dukiyarta zai kasance yana hannunta sai in har ta fitar da mijin aure.
Yanzu malam mu mun ɗauke ka a matsayin uba. Amma shine zaka je ka haɗa baki da wannan mutumin sannan ya ce mana sai mun fito da mijin aure zai raba mana dukiyar mu?
To banda abin ki yi haƙuri man, tunda da an riga an raba ai ba wani abu ba ne. Hmm? Shi abin da kawai ya kamata yanzu ke ki samo miji nagari ingantacce ki aura, ya fiye miki wannan abun nan ɗin da.
Wanda aure kuma malam? Ni fa ko samari ba harkar su fa nake shiga ba, sannan kuma kawai saboda an raina ma hankali za a ce min wannan fito da miji ne aure.
Allah ya sauƙi. Ƙuruciya kenan. Na'am, na'am, na'am. Masha Allah. Ai kaga hakan yayi ko?
Karamakallahu. Gaskiya ne.
Malam. Kai kai kai. Malam, kai da nake kallon ka a matsayin uba shine kai zaka goya mai baya?
Kada ki dami ƴata. Ai ki yanzu abin da ya rage da ke kawai ki sami mijin aure kuma nagari. Ko kuwa?
Aure kuma? To ni ai bani da samari dan duka na kore su.
To tun da ya ce da ke mijin aure na gari, kawai ki auri malam ki ji kuɗi zuwet.
Aure malam kuma? Ka dallacin shashasha.
Eh mana, kin san inda rana za ta faɗi ne?
A daga gabas take fitowa kuma ta faɗi a yamma.
Subhanallah. Masha Allah ya mutafi masha Allah.
Malam, wani zubin ina da zuciya.
Na ainihin sai dai ka riƙe haƙuri usbir dan uwa.
Kada in je in sa madokin doke ɗaya.
A usbir dan uwa.
Ba su da kunya ko yaran nan.
Wai Fadila, idan an ba mu dukiyan nan a matsayinmu na mata ya za mu yi da ita? Tunda mu ba sana'a yi ba balle mu ja jari da shi. Kuma ma wai menene ribar ki idan kika je ka anshe su suka ƙare a banza?
Kin ga dan Allah dakata min. Hello? Okay, Zinat, yanzu ya za mu yi ne, akwai labari. Na'am? Kina ina yanzu, ina za mu haɗu? Okay, na gane, na gane. Yawa ina jin ki, me kika ce ma?
Cewa ne idan aka ba mu wannan dukiyar ya za mu yi da ita?
Kin ga da Allah malama dakata min, bana son ki ni bibi. Idan kin karɓi ta ki haɗo ki kawo min in haɗa da nawa.
Ce miki mijin aure, kin ku dole na fara share fage.
Kina nufin wanda zaki aura shi ya siya miki mota?
Auratayya ce dai za ta siya mu.
To ai ni fa ban gane abin da yake nufi ba.
Kin cika tambaya wallahi. Mota dai bashi na karɓo ta. Ana gama biki sai in biya.
Bashi?
Ƙwarai ma kuwa.
Lalle kam. Lamarin ki akwai ban mamaki. To me zai hana in kika yi auren kika anshi kuɗin ki kin siya?
Ina ba wannan maganar.
Taɓ. To wai ma in tambaye ki, yanzu saurayin da kika samu har kin masa amincewa da zaki aure sa?
A sannu zaki gane ko ma wane ne wanda na san lamarinsa idan ya zo miki zai zo miki da bazata. Sannan ki 'yan mata kallo ake yi ne? A'a, kar ki mamaki. Hadari ne ya haɗo ganga-ganga kuma mun kusa jiƙewa kuma harka ta kusa dawo hannunmu. A'a, kar ki mamaki. Ina zuwa.
Barkanki. Kin samu fitowa?
Yauwa Bangis, ba wani dogon bayani nake so na maka ba. Ina so na ji ka amince da buƙatata ko yaya?
Eh.
Eh me, ka amince ko baka amince ba?
Fadila, na amince amma.
Amma me? Amma kana tsoron Anisat ko? To kar ka damu. Ka bar ni da ita.
Allah Fadila. Gaskiya na ji daɗi. Wallahi na ji daɗi sosai. Dole ne na ma Allah godiya. Allah, Allah na.
Zuwairiya, Zuwairiya. Ɗazu na miki ba zata ko? Kin ga ba abun mamaki ba ne. Kin san idan kiɗa ya canja, dole rawa ta canza. To dan ban ne ya zo ƙarshe. Kin ga mai kallon mu. Ba zan yi ba, na tafi. Baki tambaye ni waye zo ba.
Ina ganin ba yanzu ya dace mu yi wannan maganar ba.
Ban gane ba. A matsayinki na 'yar uwata akwai lokacin da za mu yi magana ne, akwai lokacin da ba za mu yi magana ba?
Abin da idanuna suka gani ma, shi ma ya sai ya gamsar da ni.
Ok. Abin da idon ki ya gane miki? Bangis, na ga Bangis ɗin nan ke kika ce ba kya san shi. Nacin shi ne yasa kike saurare shi. Ni kuma shi yasa ne amfani da shi domin wurin karɓar haƙƙina da ya maƙale.
Hakan ma yayi. Amma ki sani duk abin da aka gina ba bisa tsoron Allah ba, amma
Dakata min, ya isa, dakata. Ya isa, ya isa. In dai har ba za ki min fatan alkhairi ba, to kawai ki yi shiru, haka ma addini ya tanada. Kawai, kawai.
Da alama Fadila tana cikin damuwa fa.
Amma me yasa kika ce haka?
Kawai gani ne ta canja min, ko ke baki ga haka ba?
To ni ma dai kusan hakan na gani da alamar damuwa tattare da ita.
To me yasa baki tambaye ta ba?
Banda abinki ke ma an tambaye ta mu zo mu samu matsala?
Haka ne. Ba zai wuce akan maganar kuɗin nan ba. Tunda ta ƙwallafa ranta a kai. Idan baki manta ba, ba irin tashin hankalin da bata yi ba.
Haka ne. Kuma menene ba zan yi mamaki ba. Saboda kin ga dukiyar ta ce. Sai dai kawai in ce Allah ya kyauta.
Na ji uzurin da kika zo da shi kuma na gamsu. Sai dai kuma har yanzu akwai rina a cikin kaba. Ma'ana shine zan ɗan yi bincike tukunna gaba da shi baban gida in tabbatar da ya halayensa da ɗabi'unsa suke, sannan in yi hukunci. In ga shin ya cancanci ma in ɗauke ki in bashi a matsayin mata ko kuwa.
Bincike kuma, amma kuma ni ina son shi, ai ba sai an yi bincike ba.
Hakan bai canja ki a matsayin ƙanwata ba. Kuma ni yayanki ne. Sannan kuma kin san Hausawa sun ce babban wa uba, ko kuwa? Dole ne in tsaya in yi aiki na yadda ya kamata, in bincika in gani waye shi, me aikinsa, me nasabarsa da makamantansu. Don wannan shine ƙa'idar shari'ar musulunci kafin a ba da ya ga ɗa namiji ya aura. Ko kuwa?
Yaya, ko dai baka yarda da ni ba ne?
Magana muke tsakanin wa da ƙanwa. Ina ganin da ka ba mu mindire tukuna ko?
Gaskiya ne.
Ke kuma ina son tabbatar miki da cewa duk abin da ya kama na dukiyarki, abin da ya kama daga kuɗi, kadarori, rumfuna da suke kasuwa, gidaje da sauransu, an riga an ware komai. A shirye nake kuma da in baki da zarar na gama wannan binciken. Na tabbatar da cewa kin shiga hannun da dukiyarki ba ta salwanta ba, ba za ki wulaƙanta ba. Sannan abu na ƙarshe kuma, daga lokacin da muka ɗauki dukiyarki muka baki da komai da komai naki, ba na ƙaunar ƙara ganin ki. Ko gidan nan ba na so ki sake takowa. Domin idan kika tako sai na ji dalili. Saboda haka daga wannan lokacin ba na son ƙara ganin ki a cikin gidan nan. Kin ji ko? Wani lokaci kakan ga tsuntsu a sama kai cinikinsa kai tunanin cewa za ka iya karɓar kuɗinsa, amma kuskure ne. Ka bari sai abu ya shigo hannunka sannan ka tabbatar naka ne.
Fadila, abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu dukiyarki ta kusa dawowa hannunki.
Anya ko ina ganin zai ba da kuɗin nan?
Haba dai, me yasa kika ce haka? Ba dai kawai cewa zai yi bincike a kaina ba? To ki kwantar da hankalinki, in dai a kaina ne ba wani abu kamar ɗan kishi ya mutu a ɗakinki.
Kenan.
To ni zan wuce yanzu, sai yaushe kenan?
Zan neme ka.
Yaushe?
Bari zan kira ka.
Kin san fa shikenan dai. To na wuce, sai mun yi magana.
Aha.
Ranki ya daɗe, wannan gayan da yake zuwa gidan nan ko da yaushe ya sarƙi gidan nan safe da rana da daddare, ba dare ba rana ba sanyi ba zafi. Wai me yake zuwa yake yi ne a nan gidan?
Ina ruwanka?
A wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ki gaya mara. Wallahi zan sassare masa yan yatsu. Kin san ni na san ga mutum ya zama kuturu ba.
Da kwana sa an sassara min kai daga cinyoyinka har zuwa kanka.
Ni
Wallahi za ka rasa aikinka.
zan da ta asara waya. Ni na da za ni amana.
Gaskiya ni wa'innan atamfofin ba su min ba.
Matsala ta ƙawata ke ba a iya miki. In ban da ke da rashin godiyar Allah, wannan atamfa ina ne ba za a je da shi ba.
Na auren nan da zaki ma na je ka na yi ka.
Ranke daɗe. Dama aure zaki ko labari?
Za ka aure ni ne?
Wane na isa in aure ki? Dama dai da an gaya mun. Na so dai a gayin da wuri. In samu in shiga daji, in samo giwa, in samo ɗan biri, in samo zaki. A yi bikinki a gidan su mai dawa, a ce babu kayan daji?
Me za a yi da su?
A'a, ai wani abu ne wai da zai zama na cewa a dangi ko a gari ba a taɓa biki da aka ka namun daji ba, aka yi wasa da su sai bikin ki. Kin ga abin alfahari ne, kuma a ce da mai dawa a gidan nan ba a ka namun daji ba, ai sai a zage ni, sai a tsine min albarka.
A bikin nawa za a yanka namomin daji?
A bikin kiran ki ya daɗe.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne wallahi.
A'a, ni ɗan goyo da siken ne da ɗan tofi.
Kai dai ba ɗan goyo da zani ba ne ba. A bikin nan za a ce za a ci giwa? Ai wannan rashin goyo da zani yayi yawa.
Ni ban ce za a ci giwa ba. Ni dai na ce za a zo a yi wasa da namun daji a matsayina na mai dawa da ne shekara da shekaru a gidanku.
To ai baka ma ikon ka ringa shigowa nan kana zaune muna kallo ka zo ka samu a gaba.
Yarda da aminci. Na daɗe ai shekaru na sun daɗe a gidan nan. Ai na daɗe ana gwagwarmaya da ni, ai komai da ni aka yi.
To ka tashi ka fita. Tashi ka fita.
A'a, ban ce ba zan karɓi umarninki ba, zan fita amma wannan ga faɗan ƙarshe. Ban ni in ga faɗan ƙarshe a wannan fin ɗin Indiya. Ya mare shi, wallahi ya mare shi, ya mare shi. Ya mare. Sannuku.
Haba mai dawa, ina ka shiga ne ka bar mu sai bugu muke yi.
Ai mun afuwa nan ina ta saurarar abu ne na shekara da shekaru. Su suka sa ni kuka. Eh,
Dan Allah a ringa kula.
insha Allahu.
Ai tun da ya samu wannan wayar yake toshe kunnen shi, bai da abin yi in ba kawai ya toshe kunnen shi yana jin wannan waƙoƙin nan nasu ba.
Ina tuna mamata, na tuna mamata wanda suka riga min gidan gaskiya. Ina tuna maza ba mata ba, yanzu babu maza sai mata. Da kin yi magana ke ma mai gida ai da ya baki gadon ki.
Ok, in na karɓa sai in kawo maka ko?
A'a, ba ta ni kan ba, yar uwarki kin ga ita ta sai min wannan wayar. Kuma ta ce kan kuskura in siyar. Shi yasa ba abin da nake sa sai gangi saboda in tuna da maza ba mata ba.
Ok, ni kuma in na baka sai ka je ka sai mashin ko?
A'a wallahi ba lifan zan siya ba. Jakuna zan siya da jarkokin ruwa su dinga kaiwa suna kawowa, abin da suka tara min sai garma.
Ah, to wai ma me dalilin yi min wannan tambayar ne?
Gulma da take cin shi kuma fa.
Kar ka ƙara min irin wannan, bana so.
A'a ku yi haƙuri ba za a sake ba.
Zan sake. Allah ka ji kan Baba Ado ɗan Bayero mai dubin nasara. Wuya a bakin kasuwa, wuya a Darma, wuya a Gadasawa, wuya a Fage, wuya a Na'isa, wa Rijiyar Lemo, la ilaha illallah, ni na Oscar. Wallahi babu maza yanzu sai mata, ba abin da suka rage sai mata, ko ta wani ɓangare sai mata. Ba zan lissafa ba, saboda ba na so in gaya wasu abin da hankalinsu ba zai ɗauka ba.
Abincin gidan ne wallahi na daina dafawa. Sai dai kai ka je ka dafa da kanka ko kuma ka je ka nemi na siya ka ci. Ina gaskiya na gaji. Kuɗaɗe na da suke a ɗaki ba su tsira ba. Bayan duk wasu buƙatu ni nake mishi. Sannan kuma babban kuskuren da na da ya riga da ya san ATM ɗina, kuma yana da pin ɗin ATM ɗina, zai iya zuwa ya cire kuɗi, zan iya zuwa in cire kuɗi, saboda ya ce min business muke yi.
Tabbija. Haba Fadila, a matsayinki na wayayya, gogaggiya, uwa uba 'yar boko, ya za a yi ki bari hakan ta dinga faruwa? Wala kin yi saki.
Sakaci.
Eh.
Ina motar da kika raka ni muka je muka siya?
Kar ki gaya min cewa ya sai da ita.
Ya ɗauka zai fita da ita, babu yanda ban yi na hana shi fita da motar nan ba, ya ce min sai ya fita da ita. Yana dawo min ya ce min yayi accident, mota injin ta ya buga, an je police station wai an taya motar 800,000.
What? Motar 5.6 miliyan ɗin?
Ai ya wuce wai.
Taɓijan, kin ga zancen nan ba a nan ya kamata mu yi shi ba. Mu je falo, mu je mu zauna, mu san yadda za a bullo da al'amarin nan. Kai, akwai matsala.
Zina, gaskiya fa ina ga abubuwa sun kusa lalacewa fa.
Na me?
Ina ga asirin mu ya kusa tonuwa gaskiya.
To saboda yayin yarinyar nan ya kira ni ya ajiye ni ya ce zai yi bincike a kaina. To kin ga yana hakan yana nufin kenan har da iyayena zai bincika. Ni kuma kin ga gaskiya ban da uwa ban da uba a garin nan ban da kowa.
Kaga dakata, dakata, dakata. Na me haka? Da can da kake yin da nake yin abu kai kake sa ni, kai kake yi wa kanka?
A'a.
Kaga ka bar ni, ni na san zan ba abin da ba zan yi ba. Na san yanda zan yi. Kawai ka bar shi.
Kai da wa ka haɗa kai kake son cutar da rayuwata? Mene muku? Wacce makira ce take son ta cutar da ni? Mene muku?
Ayya Fadilatu, gani ne bai kamata a bar mace mai juna biyu a cikin irin wannan halin da kike ciki ba.
Ba na buƙatar taimakonki. Ki gaggawa fitan min daga cikin ɗaki tun kafin ɗauki mataki akan ki, don ba zan bar ki ba.
Allah sarki, kin riga da kin makara, lokaci ya ƙure miki. Saboda a halin yanzu na riga na tattara duk abin da ya kamata in tattara. Na kammala jakata ga baki ɗaya, ciki kuwa har da dukiyarki wanda karan farauta na ya farauto min. Don haka yanzu barin ƙasar zan yi. Fatan alkhairi. Bye bye.
Ki koma inda kika fito, kar ki sake ki shigo mana cikin gida. Kin ji na gaya miki.
Don Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri? Dama kin san kalmar haƙuri a rayuwarki. Ki fita ki ba mu guri na ci. Ba ki da mazauni a cikin gidan nan. Ko kin manta abubuwan da kika yi a baya?
Allah ka yi haƙuri a matsayina na ƴar uwarka.
Yar uwa. Ashe kin san darajar ƴan uwantaka. Na ɗauka cewa kina cikin irin wannan mutanen da ba ku san darajar ƴan uwantaka ba. Lokacin da muke binki muke rarrashin ki, wani rashin kunya ne biki ba? Wace fitsara ce biki ba? Nan kika wulaƙanta mu. Kika ɗauki mutuncin mu kika saka a turbaya kika kata-kata da shi. Ko ba haka ba? Saboda haka ki je can ƴan kan titi su taimake ki yanzu. Mu ba abin da za mu iya miki.
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri. Bai kamata don taimaka haka a matsayinta na 'ya mace ba kuma ƙanwarka, kai a matsayinka na babba ka kore ta ba.
Amma kin bani mamaki. Yanzu yarinyar nan wani irin wulakanci ne ba ta yi miki ba? Har za ki buɗe baki kina ba da haƙuri a madadinta? Ai duk mutumin da ya zo maka da irin wannan a rayuwa kaka ɗaga mai ƙafa.
Alhaji, abin da ya faru ya riga da ya faru. Ka yi haƙuri don Allah.
Ba zan iya haƙuri ba in dai akan magana yarinyar nan ne. Ta fita ta ba mu guri. Fitar gidan nan ce. Ki fita ki ba mu guri.
A'a, a'a, Alhaji, ba za ta fita ba, ba za ta fita ba. Haba Alhaji.
Ka yi haƙuri malam. Na san cewa kai malamina ne kuma aminina. Amma da Allah da Annabi akan magana yarinyar nan kar ka ce zaka hana ni yin abin da nake so in yi. Yarinyar nan ta wulaƙanta min fiye da kake tunani. Babu irin shawarar da ban bata ba. Ta wofintar da duk abin da zan gaya mata. Yanzu me za ta zo ta gaya mana? Ta shiga matsala? Ita ta jawo kanta ai ba mu muka jawo mata ba. Saka ta je can ina jin abubuwan da na gaya mata a baya yanzu za su yi tasiri a idanta. Yanzu za ta gane cewa ba ƙiyayya ba ne yasa na gaya mata abin da na gaya mata a wannan lokacin.
Tun da ka ce in tafi, zan tafi da ni da abin da yake cikina.
In haƙuri. Wai ya kuke cewa in yi haƙuri ne? Haba, yarinyar nan ta wulaƙanta mu. Abin da ta yi mana bai dace ba. Saboda haka maganar mu zo mu zauna tare da ita ma ya ba shi da amfani. Ta yi rayuwar ta mita mu, shikenan.
Ko dan baka tausaya mata da abin da ta yi ba, ya kamata ka tausaya mata dan abin da yake tare da ke.
Da na ce ta tafi, ba wai ina nufin har abada ba mu ba ita ba ne. Ka gane ai. Abin da bai taka ya karya ba in ta buƙata a gurin mu muna da hali za mu yi mata.
Don Allah yaya ka yi haƙuri.
Wai sai kira min kalmar haƙuri kuki. Wai kun manta lokacin da yarinyar take abubuwan nan ne? Me kuka ce mata? Da kuka gaya mata kuma me ta yi? Gani take za ta iya yin komai ta zauna lafiya ko? To ga sakamakon abin da ta aikata nan. Saboda haka ta je ta sha wahalar abin da ta aikata a waje sai ta gane cewa mu ƴan uwanta gata muka yi mata. Shikenan. Tunda kun sa kanku a cikin wani yanayi sakamakon yarinyar nan, na ji na haƙura. Amma ina so ta gane wani abu ɗaya, akwai abubuwan da nake so ki sani na gata da na miki a rayuwa. Wadda a duniyan nan bana jin akwai wani ɗan uwa ko wani mahaluki da zai iya miki. Lokacin da tashi baki dukiyarki, raba ta ne gida biyu, na baki rabi. Rabi na hannuna. Abin da kawai kika yi asara daga cikin dukiyarki, kuɗaɗenki da ƴan uwan mijinki da kuma mijinki suka hau kai suka cinye. Amma lokacin da suke so sai da gidanki, ni na siya. Na ajiye miki don kar ya kasance kin wulaƙanta gidan nan naki ki rasa shi. Sannan lokacin da suke buƙatar su siyi gida, gidanki na sai miki wanda ban baki cikin dukiyarki da na baki ba. Sannan lokacin da Zina ta nemi sai da gidan nan, na sake siyan gidan nan na ajiye shi. Duk ba don komai ba don in miki gata. Ki gaya min a duniyan nan wa zai iya miki irin wannan gatan? Amma duk baki fahimta ba. Kawai butulci ya shiga ranki.
Abin da kika ga daman yi shi kike ta yi. Ba ki la'akari da duk rayuwar da muka yi da ke tun kina karama, kina matsayin kanwata har kika girma. Duk wannan bai dame ki ba. Ki wulakanci shi ne saboda kina ganin ki riƙe wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Yau ina kuɗin yake? Me kuɗin zai iya miki? Ina fata wannan zai zama darasi a gare ki da kuma ire-irenki masu hali na butulci su gane cewa butulci a rayuwa baya rana. Yanzu ga matsayin da kika dawo.
To alhamdulillah. Kuma gaskiya ka cancance kuma irin wayannan mutanen irin ku ake buƙata, ƴan uwa irin ku suke so, wanda kuka san mutuncin junanku, kuka san mutuncin zumunci da maraici.
Malam, mun gode.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ɗaya ba yayana ne ya bani zaɓi akan hakan ba. Ni ce nan na ga dacewar faruwan haka.
Subhanallah. To wato ainihin Fadilatu, ni kaina ne tsammanin ban taɓa tsammanin zaki zaɓen ko da wasa a matsayin wanda zai aure ki ba. Na'am.
Idan ban manta ba, ka daɗe kana bani shawara akan na zaɓi miji na gari. Amma sai na bijirewa haka.
Na fahimce ki kuma na gane abin da kike nufi. So Allah ya zaɓe mana abin da ya fi alkhairi ni da ki. Na'am, ba matsala. Masha Allah.
Baba, baba, baba.
Zina!
Banke!
Ya ɗauko, ya ɗauka.
Plane का वक्त है या काम करने का वक्त? Are you ready? Can we work?
Yes.
Ina ciki ne?
Ina ciki mana.
Ai na ta bana ciki.
To je like in kalli Maryam kawai direct?
Eh mana.
In kalli Mero?
Da ita a ciki.
Na ɗauka ba ita wallahi.
Yeah, still recording.
Samun baka yanka ba ko?
Continuity na ne roll.
Rolling.
Action. Amma ki rinka kallon shi ta haka. Ki hannunki ta nan gurin. Kar ki damu kawai kina ba ta ansa zaki daga hannunki. Roll ba ta kawai roll ba shi ba ta ba shi roll. Eh, roll.
Daga daɗi?
Eh. Action. Yanzu ko
Ba na faɗa, kawai dai zan saki bakin ne. Ashe daga nan ne nake zuwa nake cewa to ina son saurayin nata.
Bai kamata mutane su dinga manta soyayya ta 'yan uwantaka kawai saboda wani abin duniya da ya biyo baya ba. Wannan ya zama darasi a gare ki da ire-irenki.